Wato adadin zai zama mataki shida na matakai, amma yawan kuma zai ƙaru saboda tun da 10 da tajwidi sun zan daban-daban, kamar yadda ake gani dai yanzu ana yi.
Kamar kalla, idan mutum ya karanta Alƙur'ani, waɗanne irin tambayoyi ne ake tambaye shi game da Alƙur'ani?
Eh, to bayan ya gama karatu za a tambaye shi hukunci hukuncin tajwidi cikin abin da ya karanta na ayoyin ƙarshe da ya karanta. Sai a tambaye shi hukunci, dan ana son ya zamo abin da yake karantawa ya san hukuncinsa, ya san me yake karantawa. Kamar dai a ce in ga nahawu ne, a ce a yi masa tambayar li'irabi, a ce menene fi'ili madi, amri, mudari da abin nan jumla mufida, mubtada da khabar da sauransu. To shi ma shi ne za a tambaye shi tun daga ahkamun nun sakina wa tanwin, ahkamun nun sakina, har zuwa maddodi, har zuwa mafitan haruffa, har zuwa sifofinsu, har zuwa al-waqf wal ibtida, inda ake tsayawa da inda ya kamata a tashi a cikin karatu. Waɗannan su ne tambayoyin da ake wa ɗalibi.
Kalla, bayan wannan, akwai wani abu da ake la'akari shi kafin a ba ɗan takara makin cewa cancanta ya ci matsayin da yake nema?
Eh, ƙwarai ko, dama akwai maki 100 dai da aka tanada ma kowane ɗan takara. Saboda haka duk sanda zaka zauna to kana da maki 100. Sai in wurin karatunka zaka rage ma kanka. Ma'ana daidai kyan karatunka, daidai abin da wato zaka samu, daidai kuma yadda karatun da yake haka zaka samu makin. Sanda zaka zauna kana da maki 100, to amma an kakkasa su. Hadda kamar in mun ce hizo 2 kenan, su da ba a masu tambayar tajwidi, to hadda su tana da maki 60. Sai tajwidin su wanda suke cikin karatu, sanda zai cika maddodi da gunna da sauran idgham, ikhfa, to shi ma yana da maki 30. Kaga in ka haɗa 80 kenan. To sai a ba da 90 kenan, tun daga 60 ga 30 kaga 90. To sai hai'a, shi na da maki 5. Wanda ake cewa hai'a, wato kamansa, irin yanayin shigarsa, wato ana son idan ya shiga ta musulunci da kamala, irin yanayin kuma yadda zai zauna cikin ladabi, da yadda zai je wurin alƙalai ya miƙa masu tambayoyi, a tambayar da ya ɗauko, inda za a karanta masa, duk yana cikin hai'arsa, da yanayin sadda yake karatu, ba a sai yana karatu yana rawar jiki da sauransu, da yanayin tsoronsa ko natsuwarsa, suna da maki 5. Sai kuma muryarsa, yanayin daɗin muryarsa, da yadda ya ɗaga murya, to shi ma yana da maki 5. Ciki ne in ya cika sai a bar masa, in kuma an samu naƙasu sai a rage masa. Wannan su ne wato in ka haɗa makukan. Sai kuma su masu daga nan kuma sai masu 10 har zuwa 20 har 40 har 60, su kuma hadda suna da maki 50 50. To sai tajwidin su 30, su kuma za a yi musu tambayar tajwidi bayan sun gama, kamar yadda ake ganin an fara. Su kuma shi suke da maki 10, kaga in ka haɗa ga 50 ga 30 ga 10, su za su baka 90. To sannan sai sauti da hai'a su suke da maki 5 5, 100 kenan. Waɗannan su ne abubuwan da ake lura da su a wurin wato karatu kan takara.
To wace rana ake fatan kammala wannan karatu, kuma wani mataki za ku ɗauka na fitar da ƙwararrun da za su wakilci jihar Zamfara?
Eh, to matakin tun ai mun fara. Kaga yanzu duk wanda ya zo ya zauna ba wanda har yanzu ya tashi ba a mai danja ba. Yawwa, ko zo ya zauna to sai an ga inda za a ɗan wato tsakare a ɗan taɓa shi, saboda ana son dai a tantance ƙwararru waɗanda za su yi mana wakilci wanda zai fito da wannan jiha tamu. To yanzu dai mun fara a jiya, 25 ga wata, to muna tunanin dai wato zuwa wato kaman yini 9 zuwa Laraba kenan muke sa ran mu kammala, Alhamis wato sai a rufe. Amma wannan dai duka hasashe ne, wato ya danganta daga lokacin da ya bayar aka kammala. Yawwa, saboda haka sanar da ranar da za a rufe tana ga 'yan wato publicity, su ne masu yaɗa labarai da kuma babban kwamiti. Wata ran akan gama ta sai a ce kuma a ba 'yan takara lokaci su ɗan huta, ko kuma shi mai daraja gwamna idan yana da wani uzuri ya ce a kai shi kamar Asabar haka, a ɗan ƙara kwana ɗaya biyu haka. Wannan duka ba zan shiga cikin wannan gona ɗin ba, amma dai muna hasashen mu kammala karatunmu zuwa Laraba insha Allah. Eh, Allah ya Masha Allah.
Ina godiya.